Jama'a, assalamu alaikum. Ƙungiyata ta Manchester United ita ce za ta, tunda ita za ta fara wasa yau, ita kuma ita za ta gama, to ita ce za ta ranar da za a gama, ranar za a kai mata kofi. Don tun kafin ma a gama, already wasa 38 ake yi, to ita already wasa 20 ko 25 an riga an bata kofi ma an gama. Eh, ƙwarai kuwa, mun cimma nasarori na gyare-gyaren da muka tunda dama me a gyara? A gyaran da ake buƙata na ɗan bal, ka san wa za ka siya, kuma ka san me yake bugawa, kuma ka san menene matsalar ka, sannan ka gyara ta. Shi ne kawai wannan shi ne matsalar. Dama kuma mun gyara, dama baya ce take ba mu matsala, kuma mun siya mun gyara. Ina ganin mun gama da wannan matsala. Yadda nake ganin wasa zai kaya, zan ci Fulham, tunda dama cin sa nake yi. Ba wai wanda suke ban wahala ba ne ba ko wanda zan zo ne wani wasa babba, kawai cin su zan yi, zan wuce gurin kawai. Zan ci su kamar bal uku haka ko uku ko huɗu ma. Don za ta iya kaiwa huɗu ma ko uku. Ni a ganina kenan, kuma abin da nake harsashe kenan, wannan shine gaskiyar magana. To, 'yan wasan Manchester United na sama wanda zai ci min bal yau ma, wanda nake tabbacin cewar zai ci bal, akwai Sarki Rashford, wanda shi sarki ne a Ingila ma ta yadda sarki ne. Duk duniya kowa ya yarda Rashford sarki ne, to zai ci bal yau. Duk da wancan season ɗin ana magana bai ƙoƙari bai ƙoƙari ba, to yau daga yau zai fara ƙoƙari, wanda kuma shine zai ɗau higher goal scorer na Premier League. A wasan da zamu yi da Fulham a yau, shine kamar yadda na gaya ma, Rashford zai ci bal, amma kuma wanda tafi da man of the match shine Bruno Fernandes. To jama'a, assalamu alaikum.